Turƙashi, a yanzu haka dai wata cece-kuce ta ɓarke a shafukan sada zumunta tsakanin fitattun mawaƙan Najeriya guda biyu, wato Davido da kuma Rarara. Tun da fari dai a ranar Talata da daddare ne fitaccen mawaƙin siyasa a arewacin Najeriya, wato Dauda Kahutu Rarara, ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na sada zumunta, inda a ciki ya soki fitaccen mawaƙin kudancin ƙasar, wato David Adeleke, wanda aka fi sani da Davido. Davido dai ya bayyana ne a wani bidiyon waƙa da ya gudanar a bikin shirye-shiryen fara gasar Kofin Duniya sanye da riga mai ɗauke da tutar Najeriya, a jiki kuma akwai rubuce-rubucen sunayen yara ɗalibai da aka sace a jihar Oyo. A watan da ya gabata ne dai wasu mahara masu iƙirarin jihadi suka kai hari a makarantar yara a jihar Oyo tare da sace ɗalibai da wasu malamansu, lamarin da ya tayar da ƙura da ke ci gaba da janyo wa gwamnatin Najeriya suka daga 'yan ƙasar. To sai dai a yanzu haka Dauda Kahutu Rarara ya mayarwa da shi Davido martani kan sanya wannan riga ya fita da ita wajen wasan World Cup, inda shi Dauda Kahutu Rarara ya kirawo hakan da rashin kishin ƙasa. Sai dai shi kuma a nasa ɓangaren, wato Davido, ya mayarwa da shi Dauda Kahutu Rarara martani, inda ya kira Dauda Kahutu Rarara da jahili kuma mara ilimi, inda ya ƙara da cewa a jiharsa ta Katsina ana sace mutane a yayyanka su, amma Dauda Kahutu Rarara bai taɓa cewa uffam ba, domin ko a wannan sati sai da aka sace wani babban janaral ɗin soja mai ritaya wanda ɗan asalin jihar Katsina ne, kuma a gari ɗaya suke da Dauda Kahutu Rarara, har 'yan ta'adda suka kai ga kashe shi, amma Rararan bai ce ko uffam ba. Idan ba a manta ba, a shekarun da suka gabata 'yan ta'addan nan sun taɓa sace mahaifiyar Rarara, amma haka dai Rararan ya fito ya ci gaba da kare wannan azzalumar gwamnatin, a cewar Davido. To sai dai shi a cewar shi Dauda Kahutu Rarara, abin da Davido ya yi na sanya wannan riga mai ɗauke da tutar Najeriya da kuma sunayen yara da aka sace ya je da ita a filin da ake buga World Cup ɗin duniya, ya sanya wannan riga, wannan ba ƙaramin cin amanar ƙasa ba ne da kuma rashin kishin ƙasa, a cewar shi Dauda Kahutu Rarara. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu tsakanin Dauda Kahutu Rarara da kuma shi Davido, wane ne wanda baya kishin ƙasa a cikinsu?